محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya cikin ikonsa ya yarda ya raya mu ya ba mu dama domin mu zo mu ci gaba da karatu da ake gabatarwa a cikin littafi na Muwatta na Imam Malik. Muna roƙon Allah ya mana gamkatar da faɗan daidai a cikin karatu da za mu yi, kuma ya ainihin kyautata mana niyyar mu, ya zamanto ana yi saboda neman yardarsa. Sannan muna roƙon Allah ya karɓa mana aikin, ya sanya mana shi a mizanin kyan ayyukan. Muna cikin kitabu zakati ko za mu tashi a babu ma la zakata fihi min alhuli wat-tibri wal ambari. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما لا زكاة فيه من الحلي والتبر والعنبر. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تلي بنات أخيها يتامى في حجرها لهن الحلي فلا تخرج من حليهن الزكاة.
Na'am. Malam ce babu ma la zakata fihi min al-huli, babin da zai yi bayani akan abin da babu zakka a ciki cikin kayan da ake ado da shi na mata. Huli shine abin da ya shafi ado da mata suke da shi, wato mace tana da zinari da take ado da shi ko azurfa da take ado da shi, to in dai ta ajiye shi don ado ne, to wannan ba ta cire masa zakka komai kimarsa komai tsadarsa. Wa tibri, tibri shi kuma nau'i ne na zinari ɗin, amma wanda ba a mai da shi abun ado ba, misali kamar asalin abun nan madaran shi. To ambari malamai sun yi ta tattaunawa a kai, bari mu ji shi abin da Zarqani yake cewa. Yake cewa ikhtalafa fil ambari, malamai sun yi saɓani dangane da ambar ɗin. Faqala Shafi'i fil ummi, ko faqala Shafi'i fil ummi, Imam Shafi'i yake faɗa a cikin littafin sana al-ummu, akhbarani adadun mimman athiqu bi khabarihim, ya ce mutane masu yawa cikin waɗanda na yadda da zantukansu sun yi mini bayanin cewa annahu nabatun yakhluquhu Allahu fi janabatil bahri, cewa wani tsiro ne da Allah yake halittansa a ainihin gaban koguna. Kaga ga maganan da Imam Shafi ya ce. Wakila sai suka ce innahu ya'kuluhu al-hutu fayamutu fayuqallibuhu al-bahru fayukhadhu fayushaqqu batnuhu, ko kuma wani abu ne da kifi yake cinsa sai ya mutu. Wato wata kamar dabba ce kifi zai cinye ko zai haɗiye sai ya mutu a cikin kifin, sai kifin ya ainihin amayar da shi. To shi kuma ruwan kogin kuma sai ya sake turo abin zuwa waje, fa yushaqqu batnuhu fa yukhraju minhu, sai a sha wato abun nan ɗin cikinsa, a shak ya ake shaƙu ne, a fafe cikinsa ko sai a fidda shi. Wannan ma'ana ta biyu kenan ko. Wa haka in Ibn Rustum, Ibn Rustum ya hakaito an Muhammad ibn al-Hasan, daga Muhammad dan Hassan. Waye Muhammad bin Hassan? Ash-Shaybani kenan ko. Annahu nabtun fil bahri, ya ce wani tsiro ne da yake tsirowa daga cikin kogi, bi manzilatil hashish, yana nan ne kamar ciyawa, fil barri, a ainihin doron ƙasa. Wa qila huwa shajarun yanbutu fil bahri, wasu suka ce a bishiya ne da yake tsirowa daga cikin kogi, fayankasiru, sai ya kakkarye, fayulqihi al-mawju ila sahil, shikenan kumfan teku sai ya ebe shi ya watsar da shi a gabar teku. Wa qila yakhruju min aini, wasu kuma suka ce zai fita ne daga ainihin ain na ainihin ruwa din.
Qalahu Ibnu Saina, Ibnu Saina ya faɗi wannan. Wa qala, sai ya ce wa ma yuhki annahu rawfu dabbatin, wasu kuma suka ce a'a, turutsun wata dabba ce, aw qai'uha, ko kuma wani abu ne da take amayarwa, aw min zubdil bahri, wasu kuma suka ce a'a, yana cikin abun nan zubd, shine kaman daskararren mai na kogi. Fa yu'idu ko fa bi'idi ne ko oh fa ba'idu ne, ce wannan maganar tana da nesa sosai. To kenan waɗannan duka suna nuna cewa ambar nan abu ne wanda kowa yana ɗaukansa wani abu ne daban. To kenan wani nau'i ne dai na abin da yake da ƙima, ana iya sai da shi a samu kuɗi. To gashi ne mu duk abin da suka faɗa ba mu gane ma meye ba ne, balle mu kwatanta shi har mu sa masa suna. Na mercury ai ba daga cikin ruwa ba ne, ko daga cikin ruwa ne? Eh, daga cikin ruwa ne shi? Yawwa, shi a ƙasa ne, ba a cikin ruwa ba ne. Ko ana samun shi a cikin dabba, dabba shi kuma yana ci ne wataƙila a wata ciyawa, ko wata ciyawa ne take da wannan abu.
Dabba ne ke ci, ana ba a tare da shi ba. Dabba ne ana ke kira.
Eh, amma muna maganan abin da ya zo a nan ne, ba na turare ba. Akwai yiwuwa muna sama turare ambar, akwai turaren ambar sosai. To ala ayi halin, حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن قاسم عن أبيه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، عائشة ما ترمن الله صلى الله عليه وسلم، كانت تلي بنات أخيها، ta kasance tana kula da ‘ya'yan ainihin ɗan uwanta yatama waɗanda suke marayu, fi hajriha, wanda suke cikin ɗakinta. Wato da ya rasu sai ta ɗauke su tana kula da su. Suka ce wannan shine Qasim bin Muhammad bin Siddiq, Qasim dan Muhammad, Muhammad kuma dan Abubakar As-Siddiq ko. Lahunna haliyun, su wannan yaran suna da kayan ado na zinare. Fala tukhriju min huliyihinna zakata, amma ba ta fitar musu da zakka. To wannan yake nuna in kayan ado ne na zinari, in dai don ado aka yi shi, ba a cire masa zakka. Malamai suka ce sai dai wanda ake amfani da shi wajen kasuwanci, ta sayi zinarin domin ta ajiye shi yayi kuɗi ta siyar, wannan kam za a cire masa zakka. Amma in dai don ado ne, wannan kam babu komai insha Allah. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يحلي بناته وجواريه الذهب ثم لا يخرج من حليهن الزكاة.
Na'am. Haka nan وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يحلي بناته وجواريه. Abdullahi dan Umar ya kasance yana adantar da ‘ya'yansa da kuma ainihin bayinsa az-zahaba, kayan ado na zinare, wato zai siya ya ba su don su sanya su yi ado da shi. Thumma la yukhriju min hulihinna zakata, sannan baya cire komi na zakka a cikin wannan kayan ado da suke na zinare ɗin. Na'am.
قال مالك: من كان عنده تبر أو حلي من ذهب أو فضة لا ينتفع به للبس فإن عليه فيه الزكاة في كل عام يوازن فيؤخذ ربع عشر، إلا أن ينقص من وزن 20 دينارا عينا أو 200 درهما، فإن نقص من ذلك فليس فيه زكاة، وإنما تكون فيه الزكاة إذا كان إنما يمسكه لغير لبس.
Imam Malik ya ce:
فأما التبر والحلي المذكور الذي يريد أهله إصلاحه ولبسه فإنما هو بمنزلة متاع الذي يكون عند أهله، فليس على أهله فيه الزكاة.
Na'am, ƙarisa shi ƙarin Malik.
قال مالك: ليس في اللؤلؤ ولا في مسك ولا العنبر زكاة.
Na'am. Imam Malik yake cewa man kana indahu tibrun, duk wanda yake da wannan tibr na zinari din, shine muka ce tibru din ko ya zamanto asali na zinari din ba a me da shi ya zama kayan ado ba, ko kuma a inda ake zuwa kayan ado din ana yi sai wani ɗan kaɗan kaɗan yana zubewa, to wannan ɗan Guntu guntu da yake zubewa din ana tara shi, shi ma za a ce masa tibr. To kaga waɗannan duka yanzu ba kai tsaye kayan ado ba ne, to su dai amma kuma zinare ne, to su ne ake ce musu tibru ɗin. Au halin, ko kuma yanzu an mai da shi ya zama kayan ado, ya zama ɗan kunne ko ya zama sarƙa, min zahabin, na ainihin zinare, au fiddatin, ko azurfa, la yuntafa'u bihi lillubsi. Kuma akwai wannan tibru da kuma ainihin huliyi din ba don an ajiye shi don a yi ado da shi ba ko a sanya ba, fa inna alaihi fihi zakatu ko zakata. Malam ya ce to wannan dole za a fitar masa da zakka fi kulli amin, a cikin kowane shekara. Yuzanu, za a ainihin auna shi, fa yukazu rubu ushirin, sai a ɗauki ainihin rubu ushirin, a ɗauki 25% kenan ko? Shine rubu ushirin ɗin ai ko? A bai kai 25% ba.
1 bisa 10.
Haka 25 ɗin ne ko? Bai kai 25% ba.
1% ne.
Ya fi. Ba 10% ba. 10% ɗin a raba shi biyu, a raba shi huɗu, shine rubu ushiri.
Yawa, shi.
2 over 5 ko? 2.5. 2 over 5. Domin shi al'ushuru shi ne 10%, shi ne ushuru. To shi din ushurun din 10% din kuma sai a raba shi biyu, a raba shi huɗu. Na'am, sai a raba shi huɗu. Sai a ɗauki ɗaya a bar uku, ukun kuma a sake mayarwa cikin dukiyar. Kamar yadda ake fidda ainihin normal zakka na dukiya.
Na rani ko?
Me? A shi ushuru ne ai. Ba a na rani ne, nisful ushuru ne shi ba. Shi na damuna ushuru. A na normal dukiya ma haka ne ai. Rubul ushiri ne ai. Na normal dukiya ba. Yanzu idan mutum ya mallaki dukiya, in ya kasa dukiyan, ka gane? In ya kasa dukiyan 10, sai ya ɗauki kashi ɗaya. Idan ya ɗauki kashi ɗaya, kashi ɗayan sai ya kasa shi huɗu. Shikenan cikin hudun sai ya ɗauki kashi ɗaya, sai ba da shi zakka, sauran kuma sai ya mayar cikin dukiyarsa. Shi ne abin da aka faɗa ɗin. Ai ita shari'a cewa ta yi rubul ushiri. So yanzu an fahimci kuma a rubul ushiri ne an raba 40 yana ba da rubul ushiri ne, shikenan sai a raba shi haka. To kenan shi din ma wannan din haka za a yi. In aka raba shi 40 sai a ɗauki kashi ɗaya sai a ba da shi ainihin zakka. Kamar zakkan kuɗi ne kenan ko? Yawwa. Malam ya ce illa an yankusa min wazni 20 dinaran, sai dai idan ya ainihin na ƙasa daga rubu, daga 20 dinar, daga dinari 20, wanda dama zakka in a dinari ne dinari 20 ne ko? Yawa, dinari 20 shine zai baka daman yanzu ka fidda zakka. Dirhami fa 200. Ainan au mi'ata dirhami, ko kuma sun na ƙasa daga dirhami 200. Fa in naqasa min dhalik, idan ya tauyu ko ya tawaya daga ainihin dinari 100, dinari 20 ko kuma dirhami 200, falaysa fihi zakatun, to nan kan ba za a fitar masa da zakka ba. Wa inna ma takunu fihi zakatu, ka sani dai zakka tana kasancewa idan kana, idan ya kasance innama yumsikuhu li ghairi lubsi, cewa in aka riƙe wannan azhab aw al fidda din ba don sawa ba. Fa amma tibru wal huliyul maksuru, amma shi tibru da kuma huliyu wanda suke karyayyu, misali an yi mata dan kunnen amma ya karye, yanzu ba ta iya sa shi. An yi mata ainihin wororo din amma ya karye, yanzu ba za ta iya sa shi ba. Kaga shi ma yanzu zai shiga cikin mai ƙarƙashin tibru din kenan. Alladhi yuridu ahlahu islahahu, wanda iyalan masu koma abotan wannan zinarin ko azurfa din sun ajiye shi ne domin su samu daman su gyara shi, wa lubsahu, kuma su ci gaba da sa shi, su ci gaba da ado da shi. Fa inna ma huwa bi manzilatil mata, to shi kan yana matsayin ainihin kayan sawa ne, alladhi yakunu inda ahlihi, wanda yake kusa da, yake tare da iyalansa, fa laysa ala ahlihi fihi zaka, to nan kam masu shi ba za su fitar masa da zakka ba. Kenan maganar mu na ɗazu ne, shi zinari da azurfa da mace ta mallake shi, idan ta mallake shi da niyyar kayan adonta ne da take sawa, to wannan ba matsala, za ta ci gaba da sa adonta ba tare da ta cire masa zakka ba. Amma idan ta ajiye shi ne don ta yi kasuwanci, ta saya domin ya yi tsada ta sayar, ko ta saya domin ta zamanto ajiye ne a matsayin kadara. Yanzu tana da kuɗi kuma tana tunanin in ta ajiye kuɗin zai zama mata matsala, to yanzu za ta iya sayan zinari ko azurfa ta ajiye. To wannan kam duka kadara zai zamanto yana cikin abin da za a cire masa zakka. Kuma duka ko da ta mallake shi ne fa, sai ya kai, idan azurfa ne sai ya kai me, sai ya kai dinari 20. Idan kuma ainihin fidda ne, shi kuma sai ya zama dirhami 200. Wannan shine. Qala Malik, Imam Malik yake cewa laysa fil lu'lu'i wala fil miski wala fil ambari zakatun. Amma da lu'lu'i da miski da ambar, duka waɗannan ba turare ba ne.
Akwai turaren amma
Abinda suka faɗa a nan ai ba turare ba ne. Yanzu shi miski turare ne? A'a. Shi luluyi turare ne? Amma wani nau'i ne na dukiya ai. To shi ma ambar ɗin wani nau'i ne na dukiya, ka gane? Amma kuma ana samun shi ne turu kogi.
Yanzu lulu nan ba diamond ba ne?
Ba diamond ba ne.
Eh, zinari ba shi ne gold?
Dinari ba? Eh, zinari shine azurfa, shine gold. To luluyi suka ce asalin luluyi wani ƙwaro ne, ƙwaro ne.
Ba ta shigo mana.
To wani ƙwaro ne, wani ƙwaron zai zo, ko fitsari ne yake a kansa ko wani abu zai yi a kansa ne, sai ya daskare. To idan ya daskare, yanzu shi ya mutu da haka kenan, sai ya zama lu'lu'i. Kuma shi asali ana samun shi ne a ƙasan kogi. Shi yasa aka ce wa man talabal ula sahira layali yarumul bahra man talabal la'ali. Duka wanda yake son lu'lu'i ko yangusul bahra, afwan, yangusul bahra man talabal la'ali, duka wanda yake son lu'lu'i to sai ya busa kansa ya tafi ya je can ƙasan kogi, sai ya je samo shi. To nau'i ne na dukiya. To haka shi ma almisk, haka na shi ma al'ambar, ba na turare ba ne, amma kuma ba zai hana kuma akwai turaren ambar, akwai turaren miski ba.
Yawanci malaman fiqh suna kawo waɗannan
A matsayin turare.
A matsayin turare. Ai kamar wannan bayan zuwa akwai abin da
Eh, shine yanzu ba mun ji bayanin ambar a baya ai. Yanzu ya yi mana kama da turare.
Gaskiya ba wani ta ko su sai bayani akan asalin yadda ake samun sa da su masu
Su masu sharha ne. Wallahu ta'ala alam, sai a fara da bincike.
Gaskiya ma wannan karatun da ake, karatun da muhimmanci ne gaske, wallahi tallahi ba a ci ban da mutum. Ana nan ana tambayar ina kuma za a je ba ma a kawo.
Allah ya sauke, Allah ya kare mu. Na'am.
باب زكاة أموال اليتامى والتجارة لهم فيها.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب قال: اتجروا في أموال اليتامى لا تأكلها الزكاة.
Na'am, babu zakati amwalil yatama. Malam ya ce babin da zai yi magana dangane da yin zakka dangane da dukiyar marayu, wa tijarati lahum fiha, da kuma yi musu kasuwanci da wannan dukiya tasu. Haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu, Yahya ya karbo daga Malik, kuma shi kuma Malik ya riske shi, anna Umar Ibn al-Khattab qala, Umar dan Khattab yana cewa ittajiru fi amwalil yatama, ku ringa juya dukiyar marayu da take hannunku, la ta'kulu zakatu, kada zakka ya dinga ya cinye wannan dukiya din. Kina idan aka bar dukiyar tana ajiye, zakka zai dinga taɓa ta. Shekaran nan an cire, shekara mai zuwa an cire, shekara, to haka zai zamanto ainihin har ya zamanto wata rana babu, ko kuma dukiyar ta yi ƙasa da zakka ɗin. To amma in ana kasuwa, to ɗan riba da aka samu za su ɗan amfani da shi, sannan kuma uwar kuɗin su yana ƙaruwa. Na'am, kaga za a samu ci gaba kuma mai yawa. Na'am.
وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أنه قال: كانت عائشة تليني وأخا لي يتامين في حجرها، وكانت تخرج من أموالنا الزكاة.
An حدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن قاسم عن أبيه أنه قال: كانت عائشة تليني وأخا لي. Shi Qasim yake cewa lallai shi da wani ɗan uwansa sun kasance yatimai ne, su marayu ne guda biyu, fi hajri Aisha, ko kuma kanat Aisha talini wa akhan li, Aisha ta kasance tana kula da ni da ɗan uwana, mun kasance kuma yatimai ne, Marayu ne guda biyu, fi hajriha, a cikin ɗakinta. Fakanat tukhriju min amwalina zakata, ta kasance kuma tana cire zakka daga dukiyarmu. Kenan wannan ba wai wannan wancan na kayan ado ba. Yawwa, yanzu idan da goron zinari ne mai kyau, pure zinari aka ajiye, to kaga wannan dole za a cire masa zakka, bai zama kayan ado ba. To amma idan yana kayan ado, ko kuma kayan ado da aka yi amfani da shi, an yi amfani da shi ko wajen yin kayan adon wani wanda yake abun nan gari gari ya zuba, to kaga wannan duka shi ba za a cire masa ainihin zakka ba, don zai shiga cikin wancan huliyi din ne. Ana son za a gyara shi ko za a mai da shi ainihin kayan ado. To amma idan ya zama kayan adon shi kenan, in don kasuwanci ne shi ma kayan adon, to shi ma za a cire masa zakka. Amma idan dai an ajiye shi ne musamman don a yi ado da shi, shi kan babu komi, babu wani zakka insha Allah.
Shi wannan Alƙasim ɗin ɗan waye?
Qasim shi ne aka ce dan Muhammad. Muhammad kuma shi dan Abubakar.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تعطي أموال اليتامى الذي في حجرها من يتجر لهم فيها.
Na'am. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تعطي أموال اليتامى، ta kasance tana ba da dukiyan marayu, alladhina fi hajriha, waɗanda suke tare da ita a gidanta, man yattajiru lahum fiha, tana neman wasu mutane amintattu sai ta ba su su ringa juya musu wannan dukiya din. Kenan babin ya fito mana da ba hadisin ya fito mana da ainihin abun nan na babin ko tarjaman babin. Na'am.
حدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أنه اشترى لبني أخيه يتامى في حجره مالا فبيع ذلك المال بعد بمال كثير.
Na'am. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu ishtara li bani akhihi yatama, cewa shi Yahya bin Sa'id ya sayi ma 'ya'yan ɗan uwansa waɗanda suke marayu, wanda suke kuma gidansa, ya saya musu malan, ya saya musu wani abu da dukiyansu. Fa bi dhalika almal ba'dahu bi malin kathir, sai aka sai da wannan dukiyan da dukiya mai yawa. Mun gane wannan? Ya sayi dukiya, sannan kuma daga baya aka sai da wannan dukiyan da dukiya mai yawa. Eh, an yi kasuwanci kenan. Eh, misali yanzu za a ɗauki naira a sayi azurfa ko? Eh, ai azurfa ne, ai azurfa mal ne, sannan kuma wai naira mal ne, azurfa kuma mal ne, naira mal ne, fidda ma mal ne. To kaga daga baya za a zo a samu riba kuma mai yawa.
قال مالك: لا بأس بالتجارة في أموال اليتامى لهم إذا كان الولي مأذونا فلا رأى عليه ضمانا.
Na'am. Na'am. Malik yake cewa la basa bi tijarati fi amwalil yatama, ba laifi a kasance ana juya wa marayu dukiyansu, lahum, ainihin wanda suka mallaka, idan kana alwaliyu ma'munan, amma da sharadin fa wanda zai juya dukiyan ko kuma shi wannan wanda yake kula da dukiyan ya zamanto amintacce. Fala ara alaihi damanan. To idan ya ɗauki wannan dukiyan yana juya shi kuma yana da aminci, sai dukiyar ta halaka, ba za a sa shi ya biya ba. Shine ma'anan fala ara alaihi Damanan.
ضمانا.
Saboda daman yanzu an ɗauki dukiyar saboda Allah aka ɗauka za a yi kasuwanci, aka yi rashin sa'a an soma kasuwa sai dukiyar gaba ɗaya ta halaka, to wannan babu damani a ciki, ba za a sa shi ya biya ba. Saboda me? Alamin la yudman. Eh, duk wanda yake amintacce ne ba a masa damani. Eh, mutum ne ka amintu da shi, sai ka sayi mashin keke na miliyan 3, sai ka bashi, wani je ka mana ka harkan kasuwanci, ka dinga kawo balance. A ranar farko sai ya haɗu da mugaye, sai suka ƙwace mashin ɗin. La da mana lahu. Eh, ba za ka ce masa ya biya ba. In kuma ka sa shi ya biya, to ka zalunce shi.
In kuma kamar da ka saya wa mutum biyar, ka saya mashin ɗin.
Na'am. Na'am.
Ka saya mashin ɗin misali naira miliyan 2. Sai ka ce to shi ka ƙara mai naira 100,000, 200,000 ko 150,000. To ba maganar bala zai kawo ba ne. In ya cire wannan naira miliyan 2 sai baka 150, ya mallaki mashin. Mun yarjejeniya kuɗi rubutu. Za ka ci gaba zuwa maka yawo.
Shi kenan, dukan ku kun yi asara. In kai kayi, shi ma yayi. Kai kayi asaran iya abin da kai asara, shi ma ya asaran abin da zai samu. To.
To haka dukkan sauran abubuwa na harka na kasuwa. Wane ga miliyan 100 ka zo ka yi mana harkan kasuwa, ka shiga ƙauyuka ka dinga saya mana amfanin gona ko dabbobi, ka dinga shiga kudu, duk da aka yi wata 2 3 ka zo mu yi lissafi. Ya shiga ƙauye shikenan, sai rashin sa 'yan damfara sai suka haɗu da shi, sai suka damfare shi, shikenan. In ya dawo haka Allah ya kaddara, kaddara Allah ma sha fa'al. Ba dama a kama shi a kulle. In aka kama shi aka kulle an zalunce shi. Eh, wannan shine shari'a ba. Amma haka suke an kasuwa
Na, ai kamata da
ne da wasu domin ya ci wannan kuɗin, zai ce an yi masa 419 ne. Akwai yiwuwa zai haɗa da baki da wasu ne su zo su karɓi mashin ɗin, sai ya ce ai an ƙwace mashin ɗin ne. To kaga zai iya yiwuwa. To shi yasa sai ya zamanto ba za a ma amintu da juna ba. Amma a shari'a dole wannan ɗin akwai aminci a ciki, la zaman, babu ainihin biya. To shi yasa sai abun ya kwaɓe gaba ɗaya.
Sai ya zama Wannan hukunci da ke cewa mutane suna ana samun mutane hukunci da abin da suka samar wa kansu.
Eh, akwai yiwuwa ga yanzu kasance tunda yanzu an zama hai mutane kuma ya zama kha'in, shikenan kawai sai a yi ta amfani da haka. To wanda yake ba kha'ini ba ma dole za a shigar da shi cikin khawana ɗin. Na'am, wallahi musta'an.
باب زكاة الميراث.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك أنه قال: إن الرجل إذا هلك ولم يؤدي زكاة ماله إني أرى أن يؤخذ ذلك من ثلث ماله ولا يجاوز بها الثلث، وتبدى عليه الوصايا، وأراها بمنزلة الدين عليه، فلذلك رأيت أن تبدى على الوصايا.
Hadisin ya gane? Na'am, ya gane.
قال مالك: وذلك إذا أوصى بها الميت. قال: فإن لم يوصي بذلك الميت ففعل ذلك أهله فذلك حسن، وإن لم يفعل ذلك أهله لم يلزمهم ذلك. قال: والسنة عندنا التي لا اختلاف فيها أنه لا يجب على الوارث زكاة في مال ورثه في دين ولا عرض ولا دار ولا عبد ولا وليدة حتى يحول على ثمن ما باع من ذلك أو اقتضى الحول من يوم باعه وقبضه.
قال مالك.
وقال مالك: السنة عندنا أنه لا تجب على الوارث في مال ورثه الزكاة حتى يحول عليه الحول.
Na'am. Babu zakatil mirath. Babin da zai yi bayani dangane da abin da aka bari na gado. حدثني يحيى عن مالك أنه قال إن الرجل إذا هلك، lalle mutum idan ya halaka, ولم يؤدي zakata malihi, kuma bai cire zakkan dukiyarsa ba, inni ara an yukhadha dhalika min thuluthi mali, ina ganin a raba dukiyar kashi uku sai a ɗauki thuluthi ɗaya a ba da shi, a fitar da shi a matsayin zakka ɗin. Wala yujawazu biha thuluth, amma ba za a wuce thuluthi ɗin ba. Wa tubadda ala alwasaya, za a kutanta shi ne kamar wasiya, ko kuma za a cire zakkan kamin a zo a biyar da wasiya daga baya. Da Allah ya yi wasiya, so yanzu idan aka cire zakkan aka gama sai a dawo kuma a yi maganan wasiya. Malik sai ce wa raha bi manzilati daini, ina ganin wannan zakkan tana nan ne a matsayin ainihin bashi alaihi a kansa. Falidhalika ra'aytu an tubadda ala alwasaya, shi yasa nake ganin za a hukunta ta kamar hukuncin wasiya. Idan a ɗauki sulusi kenan ko, tunda shi ma wasiya idan mutum ya yi wasiyan ya mutu ya zama me, ya zama wajibun alal waratha. Yace wa zalika idza awsa bima biha almayyit, wannan din yana kasancewa idan mamacin yayi wasiya da fidda zakka din. Eh, ya ce idan ya mutu a cire zakkan, to yayin bai ba fa. Qala fa in lam yusi bidhalik almayyit fa ala dhalika ahlu, idan ko shi mai dukiya din bai yi wasiyan cewa a cire dukiyan ba, kuma ya cire, ya sani bai cire ba, fa ala dhalika ahluhu, iyalansa su aikata haka, fa dhalika hasanun, wannan zai zama akwai alkhairi a ciki, abu ne mai kyau. Wa in lam yaf'al dhalik ahlu, Idan kuma iyalansa ba su aikata haka ba, lam yalzamhum dhalik, wannan din bai zama wajibi a kansu ba. Qala, ya ce was sunnatu indana allati la ikhtilafa fiha annahu la yajibu ala alwarith zakatun fi malin warithahu. Abinda muka sani a sunna wanda yake tare da mu, wanda kuma babu sabanin malamai a ciki, cewa idan mutum ya gaji dukiya, wannan dukiya da ya gada babu zakka a kanta. Ala warithin zakatun fi malin warithahu fi dainin, cikin abin da ya shafi dain na bashi, wala ardin, ko kuma na abun nan kayan kasuwa ko abun nan ya sunan shi ma kadarori, wala darin ko gidaje, wala abdin ko bayi, wala walidatin ko kuma mai baiwa, bayi mata kenan ko, hatta ya hula ala thamani, har sai wannan dukiyar shekara ya kewaye a kanta. Ma ba'a min dalika, da abun da ya sayar a ciki, aw iqtada al haula, kuma shekara ya zagayo, min yawmin ba'ahu, a wannan ini da ya sayar din, wa qadabahu, ko ya karɓe shi. Abinda hadisin yake bayani shine, asali yanzu idan yau mutum ya gaji dukiya, to wannan dukiyar ba zai fitar mata da zakka ba sai shekara ya kewayo a kanta ko. To dukiyan da ya gada din ba ta hannu, tana hannun mutane ne a matsayin bashi, shine ma'anan dainin din kenan. To kaga yanzu dukiyar ba ta hannunsa ko, to amma za ta zama lissafin dukiyarsa ce. To ko da ba ta hannunsa, yanzu ana lissafin nashi ne, yanzu zai fara lissafin a matsayin ta na dukiyarsa ne. So idan shekara ya kewayo, in an biya shi dukiyar zai cire zakka, in ba bashi ba za a sa masa lissafi, duk da aka biyar masa da dukiyar zai cire zakkan. To haka sauran abubuwa da ya gada na abun kadarori wanda ana iya cire musu zakka. Akwai kadarorin da ba a cire musu zakka ko akwai kadarori da ake cire musu zakka. Wani irin kaddara ne ba a cire mata zakka? Wani irin kadara ne ake cire mata zakka?
Wani gidajen haya.
Kamar gidajen haya ana cire musu zakka? Ba a cire musu?
Sai dai saman nasu.
A sai dai abin da suka fitar ko, kamar motoci da aka gada.
Sai dai saman.
Misali akwai motocin haya, daga ciki akwai tireloli suna yin kasuwa, daga ciki akwai tankoki suna zuwa su ebo mai, akwai homa homa box suna zuwa suna yin kabu kabu. To kaga duk kuɗin da suka tara wannan za a cire musu ard ne, amma za a cire musu zakka. Amma su a karan kansu su babu. Amma fili kan koda ya gada nan zuwa Gombe ne babu matsala. Shi yasa aka ce masu kuɗin suke wayo, suna da wayo ka sani. Idan shekara ya kewayo an kusa a cire zakka, sai je samu fili kamar wanda ya kai miliyan 100 ko 200 sai ya saya. Kaga yanzu ya rage kaifin zakkan.
Kuɗin ya daɗe.
In da zai cire zakkan miliyan 5 ne, yanzu ba zai wuce miliyan 1.5 zai cire ba ko miliyan 2. Ya yi ma Allah wayo.
To in shekaran ya wuce kenan sai ƙara dawo da
Dukiyar tana nan, ko ya sake sayarwa kuma dukiyar ta sake dawa.
A ƙara lissafi sai wani shekara kuma in ce shi.
Sai wani shekara kuma sai ya sake yin haka nan. Ko ya sayi kan motoci, sai ya oda. Yanzu ya yi odan kan mota 10 saboda shekaran lokacin cire zakka ya yi, yana da wayo. To haka nan idan wani abu ne ya sayar, ba zai, misali yau ya mallaki abu sai ya sai da abun, sai ga rarar kuɗin hannunsa, kamar yadda muka faɗa yanzu, kamar fili, ya gadi fili, to yau sai ya sai da filin miliyan 100 ko 200, to wannan kuɗin ba zai cire masa zakka ba illa idza hala alaihi al. Ma ba'a min dalika aw iqtada, ko kuma aw iqtada al aw iqtada, ko kuma ya biya. To idan wani abu ne kuma ya biya, nan ma aka biya shi, nan ma ba zai biya ba. Me kenan? Kaman wancan bashi da muka faɗa ko? Ba zai fitar masa da zakka ba. Min yawmin ba'ahu, a ranan da ya sai da wannan abun, wa qadidahu, ko ranan da ya karɓi wannan kuɗin, illa idza hala kenan alaihi al. Wa qala Malik: as-sunnatu indana annahu la tajibu ala warithin fi malin warithahu zakatu hatta yahula alaihi. Sunna dai a gare mu shine abin da muka sani, dukkan wanda ya gaji dukiya ba zai cire ma wannan dukiyar zakka ba sai shekara ya kewayo akan wannan dukiya ne. Na'am.
To malam, wannan kalma ta mubadda ɗin nan.
Yubaddar.
Ita nufin ta shine ma'ana ana gabatar da kafin wannan wasiya ne ko
Wato anan malam abin da ya ce ta'kidan ne, kamar ƙarfafawa ne alal wasaya. Ko ya zamanto ɗayan biyu kamar yadda muka faɗa, ko ya zamanto za a ƙarfafa cire zakkan akan wasiya, ko kuma za a ƙarfafa cire zakkan kamar yadda ake ƙarfafa wasiya. Ka fahimta? Yanzu ai kaga cire wasiya yana da ƙarfi, tunda Allah ya ce da in aka zo za a yi ba za a yi in aka ba za aka mutum ya mutu za a raba tarikansa. To bayan an cire mai, sai an cire wasi, in an cire bashi sai wasiya. A wasiya ne ma ba ke yi fa, min badi wasiyatin yusi biha aw dayn. Banda ma'unatu tajhiz shi ake fara cirewa. Yanzu mutum ya rasu, sai an siya filin da za a yi masa kabari, sai an siya yadi da za a lulluɓe shi a ciki, sai an biya masu masa wanka, sai an biya masu masa sallah da binnewan gaba ɗaya. Na? To dama fa, to in aka gama biyan wannan sai dukiyar ta ƙare a wannan aikin, shikenan mai wasiya da mai bashi da magada sai su yi haƙuri. To yanzu an gama wannan, dukiya ta rage, to yanzu sai a ɗauko mai wasiya kuma sai a sa shi, shine zai za a fara da shi, sai a sallame shi. Min ba da wasiyatin yusi biha aka ce ma au daini ko bashi. To sai a zo a biya, in aka ba mai wasiya aka gama sai a zo a biya bashi. To in abin da ya rage magada sai su zo su ba, in babu sai su yi haƙuri.
Amma da ke cewa nan akan ala sulusi ɗin nan, ma'ana a cikin sulusin
Za a yi one third kenan dukiyan za a ɗauka.
dai Ko dai kamar yanzu bayanin ka ƙarshe nuna cewa ai ba a magana sulusi.
Kamar ya?
Cire wannan.
Kamar ya maganar ƙarshe, ban fahimce ka.
Yayin da yanzu ka ce idan ya rage sai su raba, in ko bai rage ba shi.
Su magada ba?
Magada, eh. To ma'ana shi wannan wasiya ana fitar ta a cikin sulusin dukiya ne ko dai kawai abin da ya wasiya ne za a yi?
Eh, na'am. A'a. Idan ya yi wasiya da bata kai sulusin dukiyan ba, to za a cire wasiyan gaba ɗaya. Idan aka yi wasiya over na sulusi, za a dawo da wasiyan sulusi.
Ta sake na.
Misali yanzu bari mu bada misali. Mutum ne ya rasu ya bar kuɗi miliyan 10. Da ya bar miliyan 10 sai ya yi wasiya da miliyan 2. Kaga miliyan 2 bai kai ɗaya bisa ukun dukiyan ba. To yanzu abin da za a yi, za a cire miliyan 2 ne a baya. Shi kenan yanzu shi mai wasiya an riga an fitar da shi. To da ya zo rasuwa yana da kuɗi ne miliyan 10, sai ya yi wasiya da miliyan 4. To yanzu da aka zo sai aka ce ai dukiyan da ya mallaka duka miliyan 10 ne, kuma ya yi wasiya da miliyan 4 a ciki, sai a ce a'a, ba za a cire miliyan 4 ba. Abin da za a cire shine ɗaya bisa uku, tunda shine mafi ƙaranci ko mafi yawan abin da za a cire a wasiya. Yanzu sai a kasa dukiyar miliyan 10 kashi uku, sai a ɗauki kashi ɗaya a ba mai wasiya. Yanzu shi ya haƙuri, saura magada su kuma abin da ya rage su ɗauka. To shine abin da za a yi insha Allah. Idan kuma misali dukiyan gaba ɗaya ma ya wasiya da ita, miliyan 10 yake da shi kuma ya yi wasiya da miliyan 10 gaba ɗaya, to nan ma idan aka zo sulusin za a ɗauka. Kamar yadda wani daga cikin sahabbai da ya tashi yana da bawa ƙwaya ɗaya shine mallakansa, sai ya ainihin ‘yanta bawan aladuburin, ya ce ina rasuwa ka zama ɗa. Shikenan da ya rasu sai aka ce ai ya zama ɗa, sai manzo Allah ya ce a ba zai zama ɗa ba kuma ai, saboda shi kadai ne dukiyar mutumin. Yanzu ɗaya bisa uku ne ya zama ɗa, ko ya nemo kuɗi na biyu bisa uku ya zo ya yanta kansa ya zama cikakken bawa, ko kuma ya zama to shi bawa ne a ɗaya daga bisa uku. A cikin yanzu idan aka samu kwana 3, kwana ɗaya nashi ne, kwana 2 na masu gidansa ne.
Magada.
Eh, na'am. Na'am.
باب الزكاة في الدين.
Akwai sauran lokaci ko? Da mu je.
حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سائب بن يزيد أن عثمان بن عفان كان يقول: هذا شهر زكاتكم، ومن كان عليه دين فليؤدي دينه حتى تسود أموالكم وتؤدون منه الزكاة.
Na'am. Babu zakati fiddain. Babin da zai yi magana dangane da zakka idan akwai abin da ya shafi bashi. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سائب بن يزيد أن عثمان بن عفان كان يقول، عثمان بن عفان ya kasance yana cewa hadha shahru zakatikum, wannan shine watan fidda zakkanku.
Faman kana alaihi dainun falyu'addi daina, dukkan wanda ya san akwai bashi a kansa to ya ba da wannan bashi din. Hatta tasulu amwalakum, har dukiyarku ta kai cire zakka, fa tu'adduna minhu zakata, sai ku cire wannan zakka din. To a nan wasu malamai suna ganin idan akwai bashi a cikin dukiya, to dukiyar bata kai a cire mata, in dai bashin da za a cire din zai naƙasa ta daga zakka din, sai zamanto babu zakka kenan. Misali an ce nisabin zakka miliyan 15 ne, to dukiyar da nake juyawa kuma miliyan 20 ne, daga cikin miliyan 10 kuma bashi ne, 10 ne bashi, so ba zakka a ciki, saboda abin da ya mallaka nashi bai kai nisabi ba. To yanzu shi kuma wancan wanda miliyan 10 sai yake hannuna, shi kuma idan ya zo zai yi lissafi da wannan. Wasu suka ce ba zai yi lissafi da wannan ba saboda baya hannun shi, dukiyar da take hannunsa zai yi lissafi, kamar na Allah za mu zo mu ji a nan gaba. So amma duk da aka biya shi kuɗin kuma, idan dama kuɗin ya kai nisabin zakka, zai yi lissafin waɗannan shekarun. Wasu suka ce ya yi lissafin gaba ɗaya ya cire na shekarun, wasu kuma suka ce zai lissafin shekarun ne sai ya cire na shekara ɗaya. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أيوب بن أبي تميمة السختياني أن عمر بن عبد العزيز كتب في مال قبضه بعض الولاة ظلما يأمر برده إلى أهله ويؤخذ زكاته لما مضى من السنين، ثم عقب بعد ذلك بكتاب لا يؤخذ منه إلا زكاة واحدة فإنه كان دمارا.
نعم. وحدثني عن مالك عن أيوب بن أبي تميمة السختياني أن عمر بن عبد العزيز كتب في مال. عمر بن عبد العزيز ya rubuta takarda akan wata dukiya qadidahu ba'd al-gulati, wasu daga cikin sashin gwamnoni da yasa masu kula masa da wasu ƙasashe sai suka karɓa zulman a zalunci. Ya amuru bi raddihi ila ali, sai ya ce maza maza kowa ya mayarwa masu wannan dukiyansu. Wa yukhadhu zakatuhu lima mada min as-sinina, sannan a cire ma wannan dukiyar zakka da ya gabata na wannan karɓa da aka yi din. Thumma Aqaba ba'da zalika bi kitab, bayan kuma ya faɗi wannan maganan sai ya sake rubuta wani takadda, sai ce Allah yu'khadha minhu illa zakatan wahida, saboda kada a karɓa sai dai zakkan shekara ɗaya. Fa innahu kana dimaran, ai ya kasance da mi abun nan ne, kaman abun nan da muka faɗa ɗazu. Yaya Hausan yake ne? Damiran ɗin nan.
Masu biya.
A'a, ɗazu mun yi maganan daman nan ko? Ne ne daman?
Biya.
Biya, biya na me?
Na ganin bira ne daman.
Bai zai biya ba.
Zai biya ba kuma. Shashi ban ga inda ya rubuta abin ba ma.
Dimaran.
Kamar an ce in an saya ma mutum abu an bashi ya ɓata hannun shi. Wace da zai.
Wancan ba ma ne.
Wannan dimaran shine ga'iban.
O, ya rubuta? O, dukiya na da suke bata nan ko?
Ba ta hannun shi.
Shukran.
Eh.
Da. Gashi a nan kan bai sa shi ba, ban ga wurin ba. Na'am. Gaiban an rabbihi ko la yaqdiru ala akhzihi aw la ya'rifu mawdi'ahu wa la yarjuhu. Na'am.
وحدثني عن مالك أن يزيد بن خصيفة أنه سأل سليمان بن يسار الرجل له مال وعليه دين مثله أعليه زكاة؟ فقال لا. قال مالك: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا في الدين أن صاحبه لا يزكيه حتى يقبضه، وإن أقام عند الذي هو عليه سنين ذوات عدد ثم قبضه صاحبه لم تجب عليه إلا زكاة واحدة، فإن قبض منه شيئا لا تجب فيه الزكاة، فإنه إن كان له مال سوى الذي قبض تجب فيه الزكاة فإنه يزكى ما قبض من دينه ذلك. قال مالك: وإن لم يكن له ناض غير الذي اقتضى من دينه، وكان الذي اقتضى من دينه لا تجب فيه الزكاة فلا زكاة عليه فيه، ولكن ليحفظ عدد ما اقتضى، فإن اقتضى بعد ذلك عدد ما تتم فيه الزكاة مع ما قبض قبل ذلك فعليه فيه الزكاة. قال: فإن كان قد استهلك ما اقتضى أولا أو لم يستهلكه فيه الزكاة واجبة عليه ما اقتضى من دينه، فإذا بلغ ما اقتضى 20 دينارا عينا أو 200 درهما فعليه فيه الزكاة، ثم اقتضى بعد ذلك من قليل أو كثير فعليه الزكاة بحسب ذلك.
Na'am, bari mu fara abun nan ko karatun yayi tsayi. Qala Malik ko kuma okay, an Malik bin Yazid ko an Khusayfa annahu sara Sulaiman bin Yasar an rajulin lahu malun wa alayhi dayn. Ya tambayi shi Khusayfa, ya tambayi Sulaiman bin Yasar dangane da mutumin da yana da dukiya kuma akwai bashi a kansa, bashin da dukiyan suna iri ɗaya. Misali kaman ɗazu da muka yi misalin miliyan 20 ko, yana da dukiya miliyan 10, sannan akwai bashi a kansa na miliyan 10. Alaihi zakatun, shin zai fitar da zakka ne? Faqala la, ya ce a'a, tunda yanzu idan abin da za a cire zai taba nisabin zakkan to ba ruwan shi da zakka, amma in ba zai taba ba fa zai cire. To misali in miliyan 40 ne fa, kaga miliyan 20 ai ya kai zakka. So yanzu miliyan 20 zai cire shine na bashin sa, miliyan 20 da ya rage kuma ya kai nisabin zakka, shi kuma sai ya raba shi 40 din sai ya fitar da shi mishi zakka. Qala Malik: al-amru alladhi la ikhtilafa fihi indana fi ad-dayn, ya ce al'amarin da babu saɓani a wurin mu dangane da abin da ya shafi bashi, anna sahibahu la yuzakkihi hatta yaqbidahu, cewa ma abocin wannan dukiyar ba zai ba da zakkan dukiyar ba sai ran da ya karɓi wannan ran da ya karɓi wannan bashi ne. Wa in qama inda alladhi huwa alaihi sinina, ko da ko dukiyar ta zauna a wajen wanda take hannunsa shekaru masu yawa, zawatu adad, masu adadi masu yawa. Thumma qadadahu sahibahu, sannan ma abocin wannan dukiyar ya karɓi wannan dukiyar, lam tajid alaihi illa zakatan wahida, babu abin da yake kansa sai zakka na shekara ɗaya. Mutum ya ba wani miliyan 100 ya yi masa ko bashi, to kuɗin yana hannunsa, to ko sun zauna shekaru, ɗan da ya karɓe su sai lissafin zakkan shekara ɗaya ya fitar. Kuma lokacin da kuɗin suke hannun wancan ba ruwan shi da zakka, ba zai sa su kuma cikin lissafi ba, saboda kuɗi ne da baya hannunsa ko Eh, ba tabbas, akwai yiwuwa kuɗin ya halaka, akwai yiwuwa kuɗin ya dawo.
Ba tabbas.
To kuma shi musulunci bai son ya ainihin sa mutum ya yi abun da bai da tabbashi a kansa. Malam ya ce fa in qabada minhu shay'an, idan kuma ya karɓi wani ɓangare na dukiya, la tajibu fihi zakatu, amma abun da ya karɓa din bai kai zakka ba. Fa innahu in kana lahu ma siwa alladhi qudida tajibu fihi zakatu. Fa in kana, in ya kasance lahu a tattare da shi malum wani dukiya, siwa alladhi qudiba, banda wannan dukiya da ya karɓa, tajibu fihi zakatu, kuma dukiyan da yake tare da shi ma kuma ya kai zakka, fa innahu yuzakki ma qababa min dainihi. To a nan sai ya hada dukiyarsa da yake hannunsa da kuma dukiyan da ya karɓa na bashinsa, sai ya hada su ya fidda zakka. Yana da miliyon 20, miliyon 20 ya kai zakka, sannan sai ya sake karɓan bashin miliyon 10 nashi, amma ba kuɗin ne duka ba aka bashi ba. To yanzu dama miliyon 20 ɗin nan ya kai zakka, to sai ya hada da wannan miliyon 10 sai ya cire musu zakka. Wa kana alladhi iqtada min haka ne ko ma qabli min daini dhalika. Qala wa in lam yakun lahu nadun, idan bai da wani dukiya, ghairu alladhi iqtada, banda wanda aka bashi, min daini, banda wanda ya karɓa, min daini daga dukiyarsa, wa kana alladhi iqtada min dainihi la tajibu fihi zakatu, amma abin da ya karɓa kuma na dukiyarsa din bai kai zakka ba, fala zakata alaihi, babu komai a kansa. Walakin liyahfaz adada maqtada, sai dai dole ya kiyaye adadin abin da aka mayar masa na bashi ne. Fa in iqtada ba'da zalika adadun, idan aka sake biyan sa wani adadi, ma yatimu bihi zakatu, abin da zai cikita wannan zakka din, ma qadida qabla zalik, da abin da ya karɓa a farko da na biyu, in aka hada shi zai cire zakka, fa alaihi fihi zakatu, to nan sai ya cire zakka.
An ba shi miliyan 10 da farko. A miliyan 10 ba za su yi zakka ba, kuma su kare yake da su. To yanzu sai ya lissafi, yanzu in aka sake dawar masa da miliyan 10, to yanzu ya samu miliyan 10, ya samu miliyan 10, in an hada duka biyu 20 za a fi da zakka. To sai ya cire zakka. Fa in kana Eh, ba sai sun shekara ba.
Ba sai sun shekara ba kenan.
Already ai sun daɗe a can, sun kai shekara din a can. Lissafin da ake yi, lissafin da ake, sun daɗe a inda aka ba da su bashi. Inda ba su daɗe ba, ba su kai shekara ba, ai ba za a cire musu zakka ba. Sai ce fa in kana qad istahalaka maqtada, idan abun da ya karɓa din ya halaka awwalan na farko, aw lam yastahlikhu, abun da ya karɓa din ko ya halakar da shi ko bai halakar da shi ba, fa zakatu wajibatun alaihi, lalle zakka tana da wajaba a kansa, ma maqtada min dainihi, cikin duk abun da ya karɓa na dukiyansa, daidai ne ya kashe ko bai kashe ba. Fa in balaga maqtada 20 dinaran ainan, idan abun da ya karɓa ya kai dinari 20 na kuɗi na dukiya, aw miyata dirhamin, ko kuma dirhami 200, fa alaihi fihi zakatu, to a nan sai ya cire masa zakka. Kenan abun da za a biya shi, duk lokacin da za a biya shi, in ya kai zakka sai ya cire. In aka bashi gaba ɗaya kuma sai ya hada da cire zakka na shekara ɗaya. ثم اقتضى بعد ذلك من قليل أو كثير, sannan kuma duk abin da aka bashi na wanda yake na kaɗan ko na mai yawa, fa alaihi zakatu bi hasabi dhalik, zai yi zakka ne da gurgudun lissafin da ya aka yi masa na baya.
نعم.
Na'am.
قال مالك: والدليل على الدين يغيب أعواما ثم يقتضى فلا يكون فيه إلا زكاة واحدة، أن العروض تكون عند الرجل للتجارة أعواما ثم يبيعها، فليس عليه في أثمانها إلا زكاة واحدة، وذلك أنه ليس على صاحب الدين أو العروض أن يخرج زكاة ذلك الدين أو العروض من مال سواه، وإنما يخرج زكاة كل شيء منه، ولا يخرج الزكاة من شيء عن شيء غيره.
Na'am.
قال مالك: الأمر عندنا في الرجل يكون عليه دين وعنده من العروض ما فيه وفاء لما عليه من الدين، ويكون عنده من ناض سوى ذلك ما تجب فيه الزكاة، فإنه يزكي ما بيده من ناض تجب فيه الزكاة، وإن لم يكن عنده من العروض والنقد إلا وفاء دينه فلا زكاة عليه حتى يكون عنده من ناض فضل عن دينه ما تجب فيه الزكاة، فعليه أن يزكيه.
Yadda al'amarin yake, babu akan dukkan wanda yake da ainihin ƙaddarori ko mai bashi ko wanda yake da ƙaddarori, an yukhrija zakata zalika daini, ya fitar da zakkan wannan bashin, awil arudi, ko wannan ƙaddarorin, min malin, daga dukiya, siwahu, koma bayan shi. Kenan idan akwai ƙaddarar da take hannun wani ko kuma bashi da yake hannun wani, duka wannan ba a ce mutum ya cire zakka ba, saboda mai dukiyar ba ta hannun shi. Wa inna ma yukhriju zakata kulli shay'in minhu, domin kowane abu ana cire masa zakkansa ne. To wancan dukiyar kuma ita ba ta hannu, ya za a cire mata zakka? So ba zai zama ba. Wala yukhriju zakata min shay'in an ghairihi, an shay'in ghairihi ko. So ba za a cire zakkan wani abu da wani abu ba. Dukiyar can da ake amfani da ita, ita za a cire ma zakka, ba wacce take hannu. So haka al'amarin yake. Kenan idan mutum koda yana da abun kadarori ne, ana harkoki da wayannan kadarorin, sai dai kukurin da suka tara. Amma idan aka sake sai da su kuma, a nan malam ya nuna cewa za a cire musu zakkan shekara ɗaya, a haɗa su da wancan bashi, wato suna da hukunci ɗaya da abin da ya shafi bashi. Qala Malik: al'amru indana fi rajuli yakunu alaihi dainun, al'amarin da yake muke da fahimta, dukkan mutumin da yake da bashi a kansa, wa indahu min al'arudi, kuma yana da ainihin kadarori da yake da su, ma fihi wafa'un, wanda zai zamanto ya biya wancan zakkan, wai wancan bashin, lima alaihi, abin da yake kansa, min addaini, na bashi, wa yakunu indahu min nadin, kuma yana da wata dukiya, siwa zalika, kuma bayan wannan, ma tajibu fihi zakatu, abin da zai wajaba na zakka, fa innahu yuzakki ma bi yadihi, to abin da ake so yayi zakkan abin da yake hannunsa, min nadin tajibu fihi zakatu, na dukiyan da zakka ta wajaba kanta. Wa in lam yakun indahu, in kuma bayi da, min al'arudi, na abin da ya shafi kaddarori, Wan naqdi, ko kuɗi kai tsaye, illa wafa'u dainihi, sai gurgudun abin da zai biya masa bashinsa, fala zakata alaihi, to shi kan nan ba zakka a kansa. Hatta ya kuna indahu min nadin, sai dai akwai wani dukiya ko wani abu na gefe wanda yake na kuɗi, fadlun wanda yake na falala, wato na ƙari, an dainihi daga bashinsa, ma tajibu fihi zakatu, abin da zai wajaba zakka, fa alaihi an yuzakkiyahu, to nan sai ya cire masa zakka. Kidan a nan yana da kuɗi, ana bin sa bashin, misali ana bin sa bashin miliyan 10 kamar yadda muka faɗa, sannan kuma yana da miliyan 20. To kaga yanzu idan ya biya bashin sa na miliyan 10, miliyan 20 da ya rage zai zakkan su. Yawwa, to amma iya miliyan 10 ne a hannunsa, in ya biya bai da kokobo, to kaga shi kan ma bai da zakka ai, shi kan dama kuɗin ba nashi ba ne, shi kan kawai da ga harkoki ne a tattare da shi. Kamar shine dai abin da ainihin wannan magana ta ƙarshe ta Imam Malik take son ta fito mana da shi. Wallahu ta'ala a'lam.